Jagorar jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake gargaɗin masu yunƙurin haddasa tarzoma a jihar Kano. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ja hankalin ne a wajen bikin kalankuwa na murnar babbar sallah wanda ya gudana a fadar Kwankwasiyya da ke titin Mila a jihar Kano. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya bayyana mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya da cewa sun fi kowa son zaman lafiya a cikin al'umma, ya ce 'yan Kwankwasiyya suna ɗaukar matakin ne kawai a lokacin da tura ta kai bango. Ya bayyana abubuwan da suke faruwa a masarautun Kano da cewa wasu marasa kishin jihar ne suke ƙoƙarin haddasa tarzoma, wanda kuma al'ummar jihar Kano ba za su goyi bayan hakan ba. Sannan madugun Kwankwasiyyar ya gode waɗanda suka shirya taron da cewa sun nishaɗantar da mahalarta taron da kuma sanya farin ciki a zukatansu. Kazalika ya taya ɗaukacin al'ummar jihar Kano murnar babbar sallah tare da fatan za a kammala bukukuwan sallah lafiya. Taron dai ya samu halartar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Bishop Isaac Idahosa da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a jihohin Katsina da Jigawa da kwamishinoni da sauran muƙarraban gwamnatin jihar Kano da dubban magoya bayan jam'iyyar NNPP. Makaɗa da mawaƙa ƙarƙashin ƙungiyar mawallafa Hausa da kuma jaruman wasan kwaikwayo ne suka baje kolinsu a wajen taron.